بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa mahalarta wannan masallaci Masjidun Nur da ke nan yankin Wuse 2 a nan birnin tarayya Abuja, da ma waɗanda za su gan mu su ji mu yanzu ko nan gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 17 ga watan Sha'aban, wanda daga shi sai Ramadan, ƙaura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 27 ga watan biyu na shekara ta 2024. Zan iya cewa kamar kowace shekara, saboda yau kusan shekara 3 kenan jere idan watan Ramadana ya karato ya dumfaro, akan yi irin waɗannan tagwayen jerin laccoci a wannan masallaci mai albarka, wanda kuma saƙonnin da suke ciki suna isa ko'ina a faɗin wannan ƙasa, ko in ce ƙasar Hausa ma a duk inda ake. Yau ita ce rana ta farko wacce za a fara tsarin tattaunawa, amma kuma wannan ita ce rana ta huɗu a cikin jerin gwanan waɗannan laccoci, wanda waɗannan laccoci za su ci gaba da zuwa muku har na tsawon kwana 10, inda da izinin Allah Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo shine wanda zai cike na kwana 10. Duk da ba ku gan shi a sanarwa ba, amma yana nan tafe. Yau kamar yadda ku gani, zance ne akan barazanar yunwa da kuma hanyoyin magance ta a musulunci. Yunwa dai ko daga sunanta ma babu daɗin ji. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya kira ta, ya ambace ta har da sunaye daban-daban, musamman sunanta na yanka da Larabci alju'u. Kamar da kusa sani cewa shari'ar musulunci shari'a ce da take magana akan komai. Islam is babu wani sukullafin rayuwa face musulunci yana da ta cewa akai. Kuma kamar da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya damu sahabban manzon Allah zuwa gurin samu waraka. Hakan nan bayan manzon Allah, duk abin da ya shige wa mutane duhu suna dawowa ne cikin nassoshin shari'a, Qur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kyakkyawar mafita a wannan guri. Wani abu ne wanda yake kowa ya sani, ba ma sai an yi ƙarin bayani ba. A waɗannan kwanaki, ba Najeriya kaɗai ba, kusan za ka iya cewa duniya ma gaba ɗaya tana fama da yunwa. Kuma manyan majalisu na duniya da kuma cibiyoyi na nazarce-nazarce a duniya sun samar da hanyoyi daban-daban tsawon shekaru da yawa akan ta nan ya kamata a ce an magance yunwa da take fama duniya take fama da ita. Amma har zuwa yanzu, tun da su mahangarsu ba Ƙur'ani ba ne ba ya saka duniyan ne ana ƙara dai ci gaba, amma kuma irin na mai tonar rijiya, sai baya ake, sai kullum ƙarin mayunwata ake samu a duniya. To mu yau da harshen Hausa a wannan masallaci, a wannan bigire, za mu duba Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganganun malamai, abin da ke cikin littattafan musulunci, cewa da ya ce mu babu lokacin da muke kuka da yunwa kamar a waɗannan kwanaki, duk da yake cewa an samu yunwa daban-daban da aka yi a wannan ƙasar. To amma da ya ce yanzu zamanin na Faɗi Sanka, kuma duniya ta zamto ɗaya, kowa ya kuka, kowa dole ya ji. Wannan ya saka kullum har waɗanda suke ƙosassu ma irin mutanen Abuja, in ana maganar yunwa har tsoma baki suke yi. Wannan ya saka aka gayyaci manyan malamanmu don su duba mana a mahanga ta shari'ar musulunci ina mafita. Waɗannan malamai Babu buƙatar a ce komai a kansu, dan duk wani jawabin da zan yi ba abin da zai ƙara musu komai. Kawai ina cewa a dama da ni akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan kaɗai ya isa, ya ishi komai. In na ce masa kwamandan Hizba, ban ƙara masa komai ba. In na ce masa shugaban makarantar Zamzam, sai kun tambayi me Zamzam ɗin, don shi ya fi Zamzam ɗin me sanuwa. To haka nan yana da abubuwa da yawa. Shi kuwa malamina Abu Ramla, Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI, shi ma in na ce wani abu a kansa don bayani akan shi wane ne, kusan wahalar da kaina zan yi. Kawai dai in faɗa muku abin da ba ku lura ba, duka sunan iyayensu ɗaya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Sheikh Professor Mansur Ibrahim Daurawa, kuma a lokaci guda kuma ne kuma suna Ibrahim, amma kuma ne almajirinsu ne. Sannan tare da mu akwai Dr. Ismaila Ancau, da ya ce shi musulunci baya barin kowane ilimi sai ya haɗo da shi. Shi kuma Ismaila shi ma ɗan Ibrahima ne. To ba sani ba wani irin haɗi ne. Allah maɗaukaki. To fatan mu Allah subhanahu wataala ya ba mu damar mu mu yi musu biyayya, tunda mu ne ƙanana, kuma su ji tausayin mu. Allah kuma ya yi musu jagora cikin abin da za su yi. Shi malami ne a makarantar Kaduna Polytechnic, wanda yake shahararriyar makaranta ne wacce sanuwarta baya gaza kamar jami'a ce. Kai tsaye za mu je zuwa ga tambaya ta farko, wacce zan miƙa ta zuwa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Gafarta malam, gabanin mu zo zuwa ga yunwa, don kar mu fara daga matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son alfa'al. Wai kan menene falsafar arziki da talauci a musulunci? Na san da nace me falsafar, wani ba zai iya ganewa ba, amma malam za ku ji zai ma yi bayanin me falsafar gabanin kuma ya yi mana bayanin arziki da talauci, waɗanda rashin su suke jawowa a sami yunwa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Minti nawa? Wato mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu musulmi, kuma ya samu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar da take da Alkur'ani, take da sunna. Mun gode wa Allah ta'ala da ya raya mu har zuwa wannan lokaci da muka ga wannan rana a cikin wannan masallaci na Annur, cibiyar sunna a wannan gari na Abuja. Muna fata kuma aiki da ake na faɗaɗa wannan masallaci, Allah ya sa a ida cikin nasara, kuma Allah ya saka ma duk waɗanda suke ba da gudunmawa domin cin nasara aikin faɗaɗa wannan masallaci da duk ahlus sunna a Najeriya yake alfahari da shi. Matsala magana akan talauci da arziki abu ne guda biyu. Na farko shine ka tambayi kanka, wa menene arziki ko menene talauci? In an ce talauci, da me da me da me da me suke shiga ƙarƙashin talauci? Idan an ce arziki, da me da me da me da me suke shiga ƙarƙashin wato arziki? Wasu ɗauka kuɗi kawai shine arziki. Gaskiya ba iya kuɗi ne arziki ba. Zaman lafiya ma arziki ne. Jikinka ma ya zama lafiya arziki ne. Ilimi arziki ne. Mulki arziki ne. Sannan kasancewa ka mutum ma wani babban arziki ne. Samun tunani mai kyau ma arziki ne. Abubuwa da yawa suna shiga ƙarƙashin arziki. Haka nan talauci tsiya ne, jahilci tsiya ne, rashin zaman lafiya shi ma tsiya ne. Saboda haka a mafhumin arziki da talauci zaka iya saka abubuwa da dama da ko da akwai wannan, in ba wannan, wannan ɗin ba zai wadatar ba. Kama a ce ga abinci, ga abin sha, ga gidaje, ga komai, amma ba zaman lafiya. Ko kuma a ce a'a, ga zaman lafiya ɗin ba wannan, kusan ma abokan juna ne. To akwai tunaninnika da dama da kowa yake kallon arziki da wadata da shi. Wasu suna ga cewa asali shi arziki da rashin arziki halitta ne. Kawai Allah tun farko ya kasa mutane kashi biyu, wasu sun faɗo a layin masu arziki, Wasu sun faɗo a layin matsiyata. Ba yadda za ka yi ka iya canza kanka daga layin wanda ba su da shi ka dawo layin masu shi. Haka ko ka dawo layin masu shi, wataran za ka koma layin marasa shi. Saboda haka suna kama arziki da wadata abu ne da an riga an gama. Mai kuɗi ba zai tsiyace ba, talaka kuma ba zai arziki ba. Wannan shine mafhumi na farko. Wasu kuma sun ɗauka talauci shine asali. Da haka in ka samu kanka a cikin talauci, to wannan abin yabo ne. Da haka arziki a gurinsu shine tashin hankali. Da haka sun fi fifita cewa mutum ya zauna cikin talauci, cikin rashi, ya fi sauƙi da ce ka zauna cikin arziki. Hau suna ɗauka yin arziki wata jarabawa ce da wata fitina da Allah ke ɗora mutane. Na uku kuma akwai waɗanda suke ganin a'a, arziki da rashin arziki laifi ne na mutane. Kawai in kana son ka yi arziki, ka dage. In baka son ka yi arziki, kar ka dage. Da haka suna ga duk wanda ya arziki, ƙoƙarinsa ne, dacewarsa ne, dagewarsa ne har ya sa ya arziki. Suna kuma wanda bai arziki ba, rashin ƙoƙarinsa ne da rashin taɓukawarsa ta sa ya zauna a haka. Wasu kuma suna ga a'a, da arziki da rashinsa abu guda ne. Kawai sai idan mutum ya faɗo a nan, shikenan in ya faɗo a layi. Sai suka ba da misali da cewa da za ka ɗauko ƙwararrun masu neman kuɗi wanda suka shahara a duniya mutum 10, sannan ka ɗauko waɗanda ba su da kuɗin mutum 90, sai ka ce kuɗin waɗancan mutum 10n a raba musu su zama daidai wa daida su 100 ɗin nan. Ma'ana ka karɓa na masu arzikin mutum 10, ka raba wa marasa shi mutum 90. In ka ba su shekara 10, kowa zai koma inda yake. In gane abin da ake nufi? Masu kuɗin za su sake fito da dabarar da za su bunƙasa nasu su kai inda suke a baya. Marasa shi kuma za su cinye su koma matsiyatansu. Suka ce saboda haka shi neman kuɗi ashe daga tunanin mai shi ne, shi ya san dabarun da zai biya tara kuɗi. Haka idan mutum ya zama rago mara ƙoƙari, ko da an bashi tunani da lissafi, zai iya kaucewa kasa tara arziki. Da suka ce to a mafhumin musulunci kuwa arziki yana zuwa ne ta hanya biyar. Duk wanda ya samu arziki a duniya ya same shi ne ta hanya biyar. Hanya ta farko shine babul imani wa taqwa. Kawai saboda imaninka da tsoron Allahnka, sai kawai Allah ya zubo maka arziki ba wani sababi. Kamar yadda aka wa Ayuba ruwan kuɗi. Kawai sai ga kuɗi na zubowa gwal daga sama. Wanda kaga wannan ai abu nadir ne, kawai a zubo maka kuɗi. Kamar annabta arziki ce, amma ba nema ake ba, Allah kawai shi yake bayarwa. Ba ƙoƙari ne da ƙoƙari yake sa ka zama annabi ba, Allah ne kawai yake baka annabta, kuma ita ce mafi girman arzikin da Allah yake ba ɗan adam. Haka suka ce wannan shine babi na farko. Haka kawai Allah ya ɗauki wani abu ya baka, ba roƙa kai ba, ba gada kai ba, ba nema kai ba, haka kawai Allah ya baka. Shi ne suka ce babu taqwa wal iman. Na biyu shine babul mujahada wa ta'ab, hanyar ƙoƙari da nema. Ka tashi ka dage, kai noma, kai kiwo, na'am, kai sana'a, kai kasuwanci, ka dage, ka ta fito da dabaru da hikimomi na samun riba da na kauce ma asara, har Allah cikin wannan kasuwancin ya burin ƙasa ka, ka zama kai ne na ɗaya ko na biyu ko na uku a duniya ko a ƙasarku ko a yankunku ko a gidanku. Wannan suka ce arziki ne da Allah ya baka, amma ka yi ƙoƙari, ka bi sababi da Allah ya shimfiɗa wajen samun arzikin. Wannan shi ake kira babul mujahadatu wat ta'ab. Na uku, hanyar samun arziki da ake samun arziki da ita shine suka kira shi wato babul huquqi wal wajibat wal mustahabbat. Zaka iya samun arziki ta waɗannan babukan guda uku. Misali, musulunci ya shimfiɗa wasu hanyoyi guda biyar da za a wa mutane alheri da su. Na farko, wani zai iya wasiya ya ce in na rasu a raba dukiyata uku a bawa na kaso ɗaya. Ana yin haka a musulunci ai. Da ya rasu sai aka ga dukiyar tasa ashe biliyan 100 ne. Ko sai aka ce Alhaji ya yi wasiya ya ce in ya rasu a baka 1/3 na dukiyarsa, kuma ga biliyan 33 da kwata, wannan shi ne kasanka a cikin 1/3 na abin da ya bari. Ka samu wannan ta wace hanya? Wasiya. Na biyu, wani yana iya maka kyauta, gagarumar kyauta kawai ya ɗauka ya baka, kuma kyautar ta zama mai numfashi ce, mai ƙarfi ce, mai yawa ce, kawai ya ɗauka ya baka.
Na uku, za ka iya cin gado. Mahaifinka kawai ya faɗi ya rasu, sai a raba gado, sai kaga ka samu kuɗi. Ko kamar yadda wani yana da ɗan uwa mai arziki, sai ya bashi cikin wahala, yana can yana aikin siminti, yana aikin birkila. Shikenan kawai sai aka gaya masa ɗan uwan nan naka fa ya mutu. Sai ya saki wukar daga sama ya ce, "Jama'a, ku riƙe wannan wukar, ni arziki na ya zo." Kaga wannan babul menene? Babul miras. Ya samu arziki ta hanyar miras, wancan ta hanyar hiba, wannan ta hanyar wasiya. Sannan za ka iya samun arziki ta hanyar waƙaf. Wani ya waƙafi, ya ce a cikin dukiyata na ware kaso 1 bisa 10 ko 2 bisa 10, na yi waƙafi a dinga taimakawa ɗaliban ilimi, ko a dinga taimakawa malamai, ko a dinga taimakawa masu koyon sana'a, ko a yi kaza. Wannan waƙafi ko hubusi shi ma hanya ce da mutum zai iya samun wato ainihin wato arziki. Sannan za a iya baka sadaka, inama sadaqatu lil fuqara. Wani sai yana da biliyan 1, sai ya fitar da zakkan miliyan 25, sai ya ɗauki miliyan 20 ɗin ya baka, sai ka shiga kasuwa sai ka arziki. Kaga ka yi arziki ta hanyar baka zakka, ka juya kai ma kai arziki da ita. To waɗannan su ne hanya biyar a cikin babi na uku na babul wajibat wal huquq wal mustahabbat. Sai hanya ta huɗu shine babul muharramat, shine mutum ya samu kuɗi ta hanyar haram, kamar ƙwace, sata, fashi, kidnapping, zamba, ha'inci, algus, da duk wasu hanyoyi da musulunci ya haramta. To wani yana iya bin waɗannan hanyoyin na haramun kuma ya tara kuɗi. Haka ita ma tana ciki. Babi na biyar shine ake kira wato babul hawan wa dhul, shine babun ka zubar da mutuncin kanka, ka wulaƙanta kanka, shine kamar bara, kamar roƙo, kamar tumasanci, kamar maula. Wani ita ma hanya ce da ake samun kuɗi da ita, amma kuma baba ce a matsayin musulunci, baba ce ta ƙasƙantar da kai da wulaƙantar da kai. Ba ƙarƙashin wannan sai suka ce shi talauci, babu wata aya Alƙur'ani da ta yabi talauci, babu wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce kai tsaye da iya bi talauci. Haka ashe talauci jarabawa ce. In ka samu kanka a ciki, sai ka duba ka ga me ka rasa, me kake da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, wa lahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Shi wadata mataki mataki ne. Mafi ƙarancin wadata shine ka samu abu uku: ka wayi gari jikinka lafiya. Kamar yadda wani yake cewa, "Malam, muna cikin talauci." Sai ya ce, "Wani iri?" Ai in baka samu kanka a gida shida ba, to kakka ce kana cikin talauci. Na farko, akwai gidan mahaukata. Duk wanda ya haukace shi a kai shi can. Ashe me? Ashe hankali arziki ne, tunda akwai gidan mahaukata. Sannan na biyu, akwai gidan ɗaurarru, kurkuku. Wani ɗaurin rai da rai, wani ɗaurin kisa, wani ɗaurin shekaru. Ashe yanci arziki ne. Wani yana asibiti, a asibiti yake a kwance. Ashe lafiya ma arziki ce. Sannan wani yana makabarta a binne. Ashe rai ma da kake da shi yanzu arziki ne. Wani yana gidan gajiyayyu saboda ya rasa ido, makaho ne, ko ya rasa kafa, gurgu ne, ko ya rasa ne, ko ya rasa me, ko ya rasa harshen magana. Ashe maganar da kake arziki ce, tafiyar da kake arziki ne, idonka da kake gani arziki ne. Da akwai wanda yake da arzikin da da zai ba da shi a bashi ido da ya bayar. Akwai wani labari da aka bayar na wasu, ɗaya gurgu ne, ɗaya makaho. Sai wannan ya ɗauko jagora, wannan ma ya ɗauko jagora. Sai makahon ya ce ma gurgun, "Ina da shawara. Ni makaho ne, kai gurgu ne. Ka fito da ɗanka ya maka jagora ka tafi bara. Na fito da ɗana in masa jagora mu tafi bara. Idan muka tafi bara, mun kashe rayuwar 'ya'yanmu don mu tura su makaranta ba. Kamata ya ka tura ɗanka makaranta, abinda ka samo a bara sai ka biya masa makaranta.
Ni ma in tura ɗana makaranta, abinda muka samu a bara sai in biya masa makaranta. Idan Allah ya sa suka yi karatu, suka samu sana'a, suka yi arziki, ba mu mutu ba, sai su riƙe mu. Kaga mun tallafi rayuwarsu. Sai ce, a to yanzu to ya za a yi to mi barar? Yace sai in goya ka, tunda ni na da kafa, kai ba ka da kafa, kai kana da ido, ni ba da ido. To in na goya ka sai mi amfani da kafata, kai ko mi amfani da idonka. Idan an zo kwana sai ka ce mun an zo kwana, inda za a miƙe sai ka ce a miƙe. Kaga mun yi baranmu ba tare da mun cutar da rayuwar wato ainihin 'ya'yanmu ba. Saboda haka shi yasa musulunci da ya zo sai ya ɗauki arziki a matsayin babban al'amari, kuma ya bashi muhimmanci, kuma ya kira da ai nema, a dage a nema, domin a kauda wancan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, man asbaha aminan, duk wanda ya waye gari yana da zaman lafiya a gidansa, a garinsu, a yankinsu, to yana cikin arziki. Ba za ka gane zaman lafiya arziki ba ne sai ka kalli halin da ake ciki a Sudan. Wallahi wani ɗalibi da ya zo kwanan nan yana ba mu labarin inda ya tsinci kansa a Sudan, sai kai masa kuka. Ice gidaje ne ga sunan a buɗe barjik da an gudu, makarantu ga sunan a buɗe da an gudu, motoci ga sunan a ajiye ba mai hawa, wurin cin abinci ga shi nan ba mai cin abinci. Ya ce da ya taho daga wani gari sai ga ana sauke maza, ana cewa mata ne kawai za su shiga yankin, maza su koma. Yace shi sai ya sauka. So ne ce masa, ah, kai ya ana cewa maza su koma ka sauka? Sai ya ce ai ni ne limamin wancan masallacin. Suka ce to bi ta lungu, in ba haka ba za a harbe ka. Yace da ya zo duk gidajen unguwa a buɗe suke ba kowa, an gudu an wawashe gidajen. Yace malam, nan na ƙara sanin cewa duk mutumin da Allah ya masa arzikin zaman lafiya kada ya lalata shi. Ka tafi Libya malam, ka ga musifar da suka faɗa na rashin zaman lafiya. Sai da ta kai fa ana sai da mutum. Ni ma shaida ne an sai da mutum a Libya, domin akwai wani ɗan uwanmu da ya tafi neman kuɗi can Libyan, aka sai da shi. Ni na biya kuɗin, aka muna ciniki, a taya a ƙara, a taya a ƙara, har muka biya kuɗi aka dawo da shi. Wanda ya je Siriya ya ga halin da Siriya ta faɗa, manyan makarantu da manyan jami'o'i da manyan gine-gine duk an zubar da su. Wanda ya je Iraki ya ga profesa ya kasa littattafansa a gefen titi, ya ciro kwanan rufin gidansa da esin gidansa yana siyawa a gefen titi don ya ci abinci, ya san babu musifar da ta kai a ce ba ku da zaman lafiya. Shi sa Annabi ya ce man asbaha aminan fi sirbi, da aka kabe wasa da zaman lafiya. Sai ce mu'afan fi jasadi, sannan kawai gari lafiyar kalau, baka da buƙatar zuwa asibiti, domin kai kiwon lafiyar taka ma babban al'amari ne. Sannan ya ce walahu qutu yaumihi. To anan matsalar take, qutu yawm, me kake buƙata domin ka rayu kullum? Wani mutum ya zo min hizba ya ce min, malam, na zo fatawa. Na ce Allah ya sa na sani. Ya ce ai ka sani. Na ce me? Ya ce masara ce kwano 2. Kaga kuma ka ce wannan fatawa baka san ta ba. Na ce eh lalle na san wannan fatawar. Ya ce to ka san abin da ake ciki malam? Na ce a. Ya ce masara yanzu kwano 3,000 ce, cefananta 1,000, kuma kwanon masara yake isa ta da daddare, in yayi ragowa sai mai ɗimame da safe, in bai ragowa ba mun cinye shikenan. Sai ya ce to yanzu ina buƙatar 4,000 sau 30 kafin da iya cin abincin dare a gidana. 4,000 sau 40 nawa ne? Kar makalla ku ne masu kashe kuɗi. Nawa? Eh, so 30, 120. 120,000 yake buƙata domin ya ci tuwon dare, kuma abin da yake juya na jarinsa bai wuce 40,000 ba. Sai abu na biyu wanda zan rufe da shi, ƙungiyar masu yasan masai na jihar Kano shi ne suka je gidan rediyo suka ce yanzu ba sa samun aiki, mutane ba sa cika masai. Ba abin da ya bani mamaki irin wanda aka rawa kalla. Ko baka ji ba? A Freedom Radio suka ce. So da haka suna kawo ƙara cewa jama'a sun daina cika shadda. Saboda haka me yake faruwa? To za mu ji bayanin yadda dalilin da ya sa mutane ba sa cika shadda aka rawa kalla.
Gafata malam, ai ba abin mamaki bane ba. Kano tumbin giwa ne, ko da bai ka zo an fika. To in yunwa mata shiga Kano ta musamman ce. To mun fara da wannan gaba, muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu gode ma Allah ni'imar da ya mana ta arziki. Hakika ko da ana kukan cewa babu arziki, idan ka fahimci maganar shehin malamin nan, lalle ka yadda kai din mai arziki ne.